Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai iya sake ce musu komai ba sai fatan alkhairi da ya musu, gami da nasarar samo abin da suke zato a gobe in Allah ya kai mu. Ko da garin Allah ya waye, bai tsaya jiran komai ba, Mom kawai ya iske tana ta kiciniyar haɗa breakfast. Bai ɓoye mata komai ba, ya gaya mata zai ɗan fita wani guri zai je, amma ba zai daɗe ba, zai dawo. Ita kuma ta yi ƙoƙarin dakatar da shi da ya jira har ya yi kalaci kafin ya fita. Ya ƙi, gami da tabbatar mata ba daɗewa zai yi ba, yanzun zai dawo. Tana ji tana gani ta bar shi ya fita ba don ta so ba. Zuciyarta cunkushe da tunanin inda za shi da kuma dalilin fitar tashi ma gaba ɗaya. Sai bayan da ya fita hankalinta ya kai kan kayan da ke jikinsa. Kai tsaye zuciyarta ta ba ta amsar da alama jogging, wato exercise, zai je. Nan take ta tarkata tunaninta gaba ɗaya, ta watsar, ta ci gaba da aikinta. A yashe a inda na faɗi na farka na gan ni. Gaɓoɓin jikina duk ciwo suke, wurin da na ji ciwuka duk jinin ya bushe. Kasa buɗe idanuwana na yi, ji nake kamar idan ban buɗe ba to duk abin da ya faru zai zama tamkar mafarki ne. Na kwashe wani dogon lokaci a cikin wannan yanayin, sai daga bisani na tabbatar ma kaina da ba abin da ka iya canzawa. Komai ya riga da ya afku, gara ma in yi ƙoƙarin tashi tun kafin lokaci ya ƙure min. Motsi na fara yi da dukkanin gaɓoɓin jikina, sai dai wani zafi, raɗaɗi gami da azaba da suka ziyarce ni, gami da kwaranyowa a sassan jikina. Ban san sanda na saki wata wahalalliyar ƙara ba cikin ɗan sauran ƙarfin halin da ya yi min ragowa. Na miƙe, sai dai ko kusa na kasa miƙewa, dole ina ji ina gani sai rarrafawa na yi na bi hanyar da za ta sada ni da ƙofar gidan gaba ɗaya. Sai dai wani abin mamaki, ko daga main falo ɗin gidan kasa fitowa na yi. Na dakatar da kaina sakamakon abin da idaniyana ya ci karo da shi. Sabuwar na'ura na ci karo da ita wadda a da ba ta a wurin. Sai an yi amfani da password, tampering, har ma da haska ƙwayar idon wanda ya saita abin kafin wani ya samu damar shiga ko fita daga cikin gidan. Da sauri, ba tare da na yi la'akari ko duba da yanayin halin da nake ciki ba, na miƙe tsaye gami da nufar hanyar window yanda zan samu damar ganin abin da ke harabar wajen gidan. Jikina ne ya yi sanyi da na tabbatar ma kaina ba ta inda zan iya tsira, ya riga da ya yi trapping ɗin rayuwata guri guda. Ban san kuma ta ina zan bi in tseratar da kaina ba. Duk harabar gidan ya bi ya zagaye ta da waya wacce ke amfani da wutar lantarki. Kuka mai zafi da ƙara na saki, sai dai wanda yake narkar da zuciyar mai sauraro. Sai da na yi mai isata sannan na dakatar da kaina, ko in ce na haƙura, gami da lallashin kaina da kaina. Ciwukan da ke jikina ne na ga suna tsatstsafo da sabon jini. Ɗakin da Nani ke amfani da shi a matsayin chemist na nufa domin dakatar da zubar da shi, duk da dai ba wai zai aikata hakan don fatan samun tsawon rayuwa ko don in warke ba. Kawai na aikata hakan ne don bin umarnin wani ɓangare na zuciyata. Tabbas a yanzun na gane na aikata mummunan kuskure wanda ban san ta hanyar da zan bi in gyara shi ba. Na yi tarin da na sani, ina ma dai zan iya goge ranar da ta gabata gaba ɗaya. Ya kasance tamkar bai wanzu a doron duniyata ba. Mace ɗaya wacce nake ma kallon ahali, uwa, yaya ko ƙawa a gare ni. Na salwantar, ko in ce na jefa rayuwarta a cikin mugun haɗari ba tare da na san hanyar da zan bi in kuɓutar da ita ba. A taƙaice, sai da na kwashe mako guda a cikin wannan yanayi. Na yi kuka har na gaji. Tunani kuwa ba a magana, domin ni da shi mun riga da mun ɗaura abota ta dindindin. Kar ma tunanin Nani da irin rayuwar da muka gudanar da ita tsawon shekaru da dama. Babban abin da yake tada min hankali shi ne bai bar min waya ko system da zan iya samun wani abu mai mahimmanci komi ƙanƙantar shi ba. Iyakacin wanda zai iya bibiyar halin da nake ciki ne kawai. A kullum rana nakan tsara yadda zan kuɓuta sau sama da 10, amma da na yi yunƙurin hakan sai in ga hakan bai ba da ma'ana ba. Kamar yadda rayuwata ta sauya daga asalin yanayinta zuwa jirkitaccen lamarin da ban san da wane suna ya kamata in kira sa da shi ba. Ba ni da wani abu da nake yi wanda ya wuce dogon tunanin mafita wanda har ya wuce ƙa'ida da kuma shari'a.
Zaune nake tamkar wacce aka dasa a cikin ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Kamar wacce aka tsikara da wani abun haka na ɗago a razane, sai dai abin da na gani ya yi matuƙar firgita ni gami da razana ni. Waye kai? Me ya shigo da kai gidan nan? In fact ma, ta wace hanyar ka biyo har ka shigo ciki gami da tsallako duk wasu tarin dokoki da tsaron da ke cikin gidan nan? Ka shigo cikin falon nan kai tsaye ba tare da sani ko na ji motsinka ba. Kai anya ma kai mutum ne kuwa ba aljani ba? Waɗannan su ne jerin tambayoyin da na iya jero masa su ba tare da na tsaya ba. Zuciyata ba tsoro ko ƙwayar zarra, sai dai ma in ce cike take fal da tunanin ɗaukar fansa gami da kariyar kaina. Kin ga, ki tsaya ki saurare ni. Ba abin da zan yi miki kuma ba wai na zo in cutar da ke ba ne. Yana magana yana matsowa kusa da ita kuma yana yi yana rarraba zancen domin son ta fahimce shi. Ganin kamar ba ta cikin nutsuwarta. Ni kuma haka nan na ji zuciyata ba ta gamsu da shi ba. Don haka ba zan bari ko da wasa ya cutar da ni ba. Ni ma sai na fara ja da baya. Ganin hakan ya sa na fara waige-waige domin samun abin da zan kare kaina. Cikin hanzari na faɗa cikin kicin saboda na fi kusa da shi. Hannuwana ɗauke da wuƙa da muciyar tuƙa tuwo na fito, sai dai abin mamaki ba shi ba alamarsa. Tamkar bai taɓa wanzuwa a cikinsa ba. Turus na tsaya a tsakiyar falon cikin ruɗani, razani gami da tarin tambayoyi fal a cikin raina. Kai tsaye zuciyata ta tabbatar min da shi ɗin ba mutum ba ne, aljani ne. Hakan ya sa ban sake bi ta kan shi ba. Da kuma neman dalili ko hanyar da ya bi ya shigo. Duka na tattara su na watsar, na samu wuri na zamana ina jiran sabuwar ƙaddarar da ka iya riskata a kowane lokaci. Da sassarfa Nadine ya ƙarasa inda suka ajiye motarsu bayan sun sha zagaye a cikin wannan dajin, wanda daga ƙarshe suka yi nasarar samun gidan da Mahanur ke rayuwa tsawon shekaru a cikinsa. Tun safiyar da suka fito sai yanzu gab da la'asar suka yi dacen ganinsa. Da taimakon Aries ya dakatar da duk na'urar da ke aiki a cikin gidan na wucin gadi. Muryar shi a shaƙe ya fara yi ma Aries magana yana mai cewa, yi maza ka tada mota mu bar wurin nan domin na fuskanci tarin haɗarin da ake iƙirarin da akwai a dajin nan. A hargitse ya waigo gami da jeho masa da tambaya, ba dai namun daji ba ne a cikin gidan da ka shiga ba? Da tsaki kawai ya iya ba shi amsar tambayar da ya yi masa. Sai dai hakan bai hana shi tada motar da mugun speed ba. Cikin sa'a sai ga shi sun isa cikin gari ƙasa da lokacin da suka shafe a hanya ɗazu. A inda suka saba haɗuwa nan ya ajiye shi ya nufi gidan su Shuraima cikin sassarfa da gajiya. Shi kuma Aries ya tada motar ya yi gaba abinsa. Yanayin yadda Nadine ya shiga cikin falon sai da ya razana kowa da ke cikinsa. Dama kowa zaune yake zuciyarsa cike da jimamin fitar da ya yi ba tare da ya dawo ba, ga kuma sabon sauyin ɗabi'a da kowa na gidan ke fama da shi a kowane ɓangare. Cikin sauri Dad ya tarbo shi gami da zaunar da shi kan kujera mafi kusa da shi. Bakin shi ɗauke da cewa, subhanallahi, me yake faruwa da kai? Kuma daga ina kake? Duk yana mai jero masa wannan tambayoyin ne a sa'ilin da yake taimaka mishi ya gyara kwanciyarsa. Ko Shuraima da ke kwance tamkar wacce ta yi jinyar shekara a kwance sai da ta miƙe cikin tashin hankali, gami da son jin dalilin da ya jefa shi a cikin wannan yanayi. Mom kuwa sai faman fifita take masa. Daga hospital nake. Ita ce amsar da ya iya ba su kawai a taƙaice kuma cikin yarensu na kurame. Hospital kuma? To garin yaya hakan ta faru? Sai da ya yamutsa fuskarsa gami da dafe kanshi alamun ya gaji da maganar sannan ya ba su amsa. Muna tsaka da exercise na yanke jiki na faɗi sakamakon ɗaukewar ganina na wucin gadi. Sai yanzun na farka na gan ni a can. Ashe daga filin exercise ɗin ne wasu suka taimaka suka kai ni. Bayan na farka ne doctor ɗin da ke duba ni ya sanar da ni hakan. Ni kuma yanzun da na gaji da zama na cire drip ɗin da suka sa min na taho gida. Tun kafin ya maida numfashi Barista Shuraima ta ɗora da zancenta gami da miƙewa tana mai nemo mayafinta. Dubi halin da kake a ciki, bai kamata ka bar hospital ɗin ba. Don haka tashi za ka yi mu koma yanzun. Rufe idanunsa ya yi tare da kamo hannunta yana mai cewa, kar ki maida ni hospital ɗin can, ba na so. To ta ya za a yi ka ce ba za a maida ka asibiti ba bayan kana cikin irin wannan yanayin? Mom, ki ce ta bani maganinta in sha. Amma don Allah kar ku maida ni. Magani na kuma? Ta jeho masa da tambaya. I, wanda kika saba bani mana. Kin ga Shuraima, bar shi zuwa goben mu ga yadda Allah zai yi sai ki ba shi magungunan shi da kike ba shi. Idan muka ga yanayin yadda ya tashi sai mu san yadda za a yi. Bari in taimaka masa na shigar da shi room ɗinsa. To Dad.
Haka ta kasance, kowa a cikinsu ya ba shi iya gudunmawar da zai iya ba shi. Suka bar shi shi kaɗai saboda sun ga alamar yana buƙatar hutu. Kimanin ƙarfe 10 na dare, bayan sun yi sallama da kowa domin kwanciya barci, wayar da yake amfani da ita ya fiddo tare da danna ma lambar ɗaya tilo da ke cikin wayar kira. Aka ɗaga daga can ɓangaren, gaisuwa ne ta shiga tsakaninsu cikin girmamawa. Sannan suka fara magana akan abin da ya shafe su. A yau mun samu nasarar kaso mafi rinjaye a cikin binciken da muke yi. Masha Allah, ina sauraron ka. Na samu asalin yarinyar da ake amfani da sunanta wajen adana duk ɓarnar da ake aikatawa, ko in ce take aikatawa da kanta, domin suna amfani ne da ita ta hanyoyi da dama ba tare da ita kanta ta sani ba. Wacce muke tare da ita a nan zarginta kawai muke, don haka muna buƙata cikin gaggawa mu maida akalarmu a kanta. Alama sun nuna tana matuƙar buƙatar taimako da sauri, kuma na fuskanci hakan ne a ɗora idanuna a kanta sa'ilin farko. Bayan na dawo gidan na yi bincike a cikin ɗakin da nake zaune, kasancewar ɗakin mai gidan ne. Na samu bayanan da suka ƙara tabbatar min da abin da idanuwana suka gani. Thank God. Na ji daɗin ƙwazon da ka nuna a wannan aikin, saboda jarumtarka ce ta kai mu ga samun wannan nasarar. Don haka ina son jin mene ne the next target ɗinmu na gaba. Ina son barin gidan nan a yau cikin dare, kuma zan bar musu alamar da za ta nuna musu hakan, saboda gudun ɗaukar alhakinsu. Wanda na ɗauka a baya ma ya isa haka nan. Ba matsala in dai kana ganin hakan shi ne ya dace, to amma ita waccan yarinyar, mene ne shirinka a kanta? Eh to, wannan ban zauna a kai ba, amma ina son ko ma ta halin ƙaƙa ta dawo under control ɗinmu. Ta hakan ne za mu yi musu muguwar illar da ba za su taɓa warkewa daga ita ba. Ok, ba matsala. Na ba ka goyon baya a kan hakan 100%. Yanzun zan kira Aries ya shirya muku duk abin da za ku yi amfani da shi a kan wannan maganar. Tom, ina godiya sosai. Zan ƙarasa shirya komi da komi, har ma hanyar da za mu bi a yanzu. Cikin dare knocking ɗin Mom ya tada shi cikin firgici, duk da dai ba barci yake ba, saboda zuciya da gangar jikinsa sun yi nisa da muhallin da yake rayuwa a cikinsa. Yanayin yadda ya ji sautin bugun ƙofar ne ya kiɗima shi gami da saƙa abubuwa kala-kala. Tuni tunaninsa ya rabu kashi biyu, kasancewarsa mutumin da ke rayuwa da ɓoyayyen sirri, ko in ce ɓoyayyiyar manufa a tare da su. Dakatar da tunanin da yake yi sakamakon ƙara ƙarfin bugun ƙofar da Mom ta yi. Sai da ya saita kansa sannan ya buɗe ƙofar yana mai tambayar ta me ke faruwa. Kasa cewa komai ta sai jan hannunsa da ta yi zuwa ɗakin Shuraima. Turus ya ja ya tsaya gami da fito da idanuwansa waje sosai sakamakon ganin halin da Shuraima take ciki. Rungume take a hannun Dad, sai faman shafa mata ruwa yake. Hannun Mom ya kamo gami da juyo da ita yadda za ta fuskance shi, yana mai cewa da ita, "Mom, lafiya? Me ya same ta? Dama ba ta da lafiya ne ban sani ba?" Duk a cikin ruɗu yake jero mata waɗannan tambayoyin. Cikin shashsheƙar kuka ta buɗe baki ta ba shi amsa da cewa, "Ban sani ba, ban sani ba, kawai na zo na riske ta a cikin wannan yanayin ne." Kin ga Mom, ki natsu ki faɗa min gaskiya abin da ya same ta. Ko da hospital muka je sai an tambayi asalin abin da ya same ta. Duk yana yin wannan maganar ne a cikin ɗabi'a da halayyarsu ta kurame. Wallahi ban sani ba, kawai dai na san ba ta cikin yanayi mai daɗi. Da zarar na tambaye ta ko tana da damuwa sai ta ce kanta na yi mata ciwo. Shi ne iya abin da na sani. Ganin ba zai samu wata makama daga gare su ba ya sa ya cicciɓe ta ya yi waje da ita. Cikin rauni, damuwa da tashin hankali, su duka biyun suka rufa mishi baya suka nufi hospital mafi kusa da su. Har sai da garin Allah ya waye sannan suka samu nasarar ganin doctor da ya duba Shuraima. Sun sha mamaki gami da girgiza a lokacin da yake faɗa musu dalilin ciwonta. Haka jiki a saɓule suka fito daga ofis ɗinsa suka nufi room ɗin da aka kwantar da ita. Sannunku da dawowa. Kun samu damar ganin doctor ɗin ko don har yanzu ba ta farka ba? Cewar Mom. A taƙaice Dad ya ba ta amsa da i. Kasa haƙuri ta sai da ta sake tambayar shi da cewa, to me ya ce da ku? Tun ɗazun ina nan hankalina ya ƙi kwanciya, ga shi ko motsin kirki ba ta yi. Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Haba mana, don Allah duk kin bi kin addabi mutane da tambayoyi, ko la'akari ba kya yi da halin da mutum yake a ciki, a ce mace ba natsuwa ba tunani. Daga Mom Har Nadine tsoro suka yi suna kallon shi da tunanin abin da yake faruwa da shi. Anya kuwa Dad yana cikin hankalinsa kuwa? Ta ya daga wannan 'yar tambayar sai masifa ta biyo baya? Kallon kana tattare da babbar matsala suke bin sa da shi, da ƙyar Mom ta iya cire baki ta ce, "Haba Alhaji, mene ne haka? Duk me ya kawo irin wannan zancen daga tambaya sai?" Ke dalla malama ki min shiru, munafukar banza munafukar wofi. Ina da yaƙinin duk wannan abin da yake faruwa da sa hannunki. Ganin abin da ke faruwa ya sa Nadine saurin shiga tsakaninsu, ya ja ta ya yi hanyar waje da ita. Fara ba ta baki da nuna mata kar ta ɗauki abin da yake faɗa da zafi. Bai ko ƙarasa maganar da yake ba suka ji ƙarar faɗuwa daga bayansu. A kiɗime suka juyo gami da yin kansa suna faman sallallami gami da kwaɗa ma doctor kiran gaggawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.